Assalamu alaikum, barkanmu da yau, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shirin na Me Muke Ciki. Shirin da kafar talabijin ta wato Skylight Media 101 da ke da mazauninta a birnin Kebbi, fadar gwamnatin jihar Kebbi. Sunana Hassan Shu'aibu Kalgo. A yau kuma cikin yardar Ubangiji, a cikin shirin namu na Me Muke Ciki, mun sake katari tare da samun babban bako. Babban bako kuma na jam'iyyar Accord Party ta ƙasa reshen jiha. To, mun samu babban bako domin mu tattauna game da halin da muke ciki ko kuma halin da ya same mu ciki na sha'anin siyasa. Babban bakon namu dai shine Muhammad Sani Abdullahi, shugaban jam'iyyar Accord Party reshen jihar Kebbi, wanda al'umma akasari suka fi sani da suna Mai Hadisi. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, Alhaji Hassan. Allah ya barka da yau.
Masha Allah. Mun shigo cikin wani yanayi na harkoki waɗanda suke gudana na mulkin demokuraɗiyya a cikin muke shekaru da yawa. To, an yi jam'iyyu da yawa da dama a jiha. Shin tafarkin jam'iyyar Accord da kaka abin ya samu a shekaran jiya, jiya da kuma yau? Don ba haka ta zo ba kwatsam.
Gaskiya ne. Alhamdulillah jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda kai tambaya, dama ai babu abun da ke faruwa haka kawai sai da mafari.
Kwarai ƙwarai.
Ita wannan jam'iyya ta Accord Party, wasu da yawa ba su santa ba, amma kuma ba baƙuwar party ba ce, kuma ba sabon party ba ne.
Ba shakka.
Saboda kusan in ce a ruling party na yanzu, ko in ce party mai mulki na yanzu, Jam'iyya mai mulki, kusan Accord Party ta girme ta da shekaru masu yawa.
Jam'iyya mai mulki.
Saboda Yayatta ce a girmuwa a siyasance, a shekaru na siyasa.
Yayatta ce ke.
Accord ta girmi APC. Saboda Accord Party an kafa ta tun kusan 2006, tun sannan ta samu rajista.
Shekaru masu yawa.
Wanda yake yau kusan shekara 19 kenan a taƙaice.
Kwarai ƙwarai.
Wanda in ban manta ba, ita APC gamen gambiza ne na ainihin haɗakar wasu jam'iyyu waɗanda suka narke, suka dunkule, suka zama APC, daga ACN da CPC da kuma sauran irin su ANPP. Kuma wannan abin ya faru ne gab da zaɓen 2015, ma'ana zaɓen da aka yi na 2015.
Biyar.
To kaga a taƙaice akwai kusan tsirayya kusan shekara 10 ko sha wani abu tsakanin Accord da kuma a APC.
Kwaran gaske. Wato ko dai goyo ne ta isa ta goye jam'iyya.
Ko goyo na Kwarai, ko da haihuwa na, in ma a ce kamar da al'ada mutum dan adam yana girma har ya haihu. To da Accord ta yi shekarun da za ta girma.
In ma mun ka liƙa abin ga dabbobi, to da ta samu jikoki.
Madalla. Hajjikan ya tare.
Jikoki, ƙwarai.
To da yake shi mulki na Allah ne.
Kwaran gaske.
Shi ka ba da shi ga wanda ya so daidai da lokacin da ya so.
Lokacin da ya so, kwaran gaske.
To sai Allah ya kaddari kuma ga abin da ya faru. Sannan wannan ita Accord ɗin ai an kawo kamar yadda aka kafa APC da niyan a ci mulki, a yi mulki, haka aka kafa Accord.
Haka Accord.
Saboda in ban manta ba, 29 20 2006 zuwa 7, sadda ƙwarai Lokacin da Obasanjo zai bar mulki, sai ya ga cewa akwai tarnaki ƙwarai.
dubu biyu da da shida.
Abubakar Atiku, Atiku Abubakar mataimaki ne, ya kawo mai tarnaki ƙwarai don saboda ya so yi tazarci. Abin ya buwaya.
Ya buwaya.
Ya so shi ta zarce, ya buwaya.
Kwarai ƙwarai.
Sannan Sama da ƙasa ya diba, yana ganin cewa in bai sa'a ba, cikin jam'iyyar su akwai waɗanda za su kawo mai tarnaƙi ga aza wanda ya kaso.
Wanda shi kaso, ba shakka.
To wannan dalilin na yasa ya ƙirƙiri jam'iyya, ya yi haɗin kai da Yarbawa 'yan uwa ne, wanda daga cikinsu in ban manta ba akwai tsohon gwamnan jihar Oyo wanda ake kira Ladoja. Ladoja, tsohon gwamnan jihar Oyo. Wanda shi ga wannan lokaci shi a kusan kamar a ni za a ce a board of trustee, kamar a ce uban jam'iyya na Accord Party.
Haka shike.
To don haka da an ka kafa ta kuma daidai da shi ma Ladojan, PDP ta gwamatsai can a Oyo, an yi mai tawaye da tsakanin sarakunan su da 'yan jam'iyyar siyasar su, sun yi mai tawaye har sun kore da gidan gwamnati.
Haka shike.
Bai ko ƙare mulki Yana kusan first term nashi, bai shiga second term ba.
Bai ƙare mulki Kwarai ƙwarai.
To kasancewa Obasanjo mai gidansa, sai ya yi mai gata da ire-iren waɗannan, da kuma ganin cewa in har shi bai cimma, shi Obasanjo bai cimma gurinsa na kawo wanda ya kaso ba, To zai dawo Accord da shi da Yarbawa 'yan uwa ne, ko da dai ya zan ba a kawo shugabancin ƙasa ba, jihohinsu zai iya cin su.
Wanda ya kaso. Jihohinsu Zai same su.
To kaji dalili. Shi a dalilin ƙirƙirar Accord Party. Ga wannan lokaci ciyaman ɗinta na farko na riko shine ainihin wani tsohon minista a ɗan Zamfara. Ga suna ne, suna ne ya ɗan kwanta mani.
Haka shi.
Tsohon minista ne.
To idan muka dawo nan jiha misali, Da kaka abin ya shigo?
To. Madalla. To da yadda ya shigo Accord ta zo a jihar Kebbi shine, Accord ta daɗe kamin ainihin ta shigo jihar Kebbi, don kusan ina ganin 2010, 2010, ni ma sakatare ne na wata jam'iyya ga lokacin nan, ana kiranta PPA, wanda Orji Uzor Kalu ya yi jago ya kawo, wanda ga wannan lokaci ni ne sakatarinta. To kusan na yi shekara 7 ko 6 ina ainihin sakatare na wannan jam'iyyar. To kasancewa ina jam'iyyar, shi ma kansa shi uban gayya Orji Uzor Kalu da shi da gwamnoni ne guda biyu duka, sai suka yi da kamfe suka koma wani fati.
Suka canza sheka.
Sai na ga cewa to mai ɗaki ya bar, ya tashi, ni ya bar mu mu ciki.
Haka shi.
Sai muka hita muka koma Accord. Kasancewa ga wannan lokaci tana da ciyaman wanda muke da fahimtar juna gare shi, ɗan Katsina, ana kiran shi Alhaji Lawal na Lado. To sai ya ce tun da jam'iyyar ku ta yi rauni, ka taho mana ka kai mana jam'iyyar Accord a jihar Kebbi. Sai na karɓi kiran shi kuma ga lokacin nan 2010. Sai na zo da jam'iyyar Accord nan, ya bani manifesta da ainihin certificate na party da kuma ainihin constitution na party.
Wato duk sahihan takardun da waɗanda suka Dace.
Ka ji dalili, duk wasu takardu waɗanda dace. Sadda na zo da Accord jihar Kebbi, wasu ma abin da suka ɗauka ba party ba ne, don sun ganta wai da sunan mota. To ka san rashin sanin turanci na.
Kwarai gaske.
Abin da aka nuhi da Accord, ai kusan in ka yi la'akari da turanci shi ka ba da ma'anar party.
Haka shi.
To kusan da ƙyar a samu wani party wanda adda suna wanda ya yi kusa ga nuna haɗaka ko kuma tattara jama'a irin Accord. Don abin da Accord ka nuhi, wato kamar fahimtar juna da ra'ayoyin mutane waɗanda wanda ya taho bisa ga manufa guda. To shi aka kira Accord. Ma'ana ra'ayi da mutane suka tattaro bisa ga manufa guda. Shi yasa aka mata kirarin Accord. In aka ce Accord, ma'ana a haɗin kai, sai a ce mata oneness and progress. Ma'ana mu zama ɗaya domin mu samu ci gaba.
Haka shike.
Ka ji slogan ɗinta.
Haka.
Allah ya taimake mu.
Wato shi a takenta.
Shi a takenta.
Kuma ya zama kirarin.
Kuma kirarin tana, kuma shi a kusan daidai da sunanta. Sunan ma haka yake nuhi.
Haka.
Allah ya samu dace.
To amin amin. To a halin yanzu kaka muke a jiha?
To Accord dai tana operation tun daga wannan lokaci, ma'ana tana ci gaba da yada manuhohinta Da kuma ayyukanta tun daga nan cikin jiha zuwa local government har zuwa ward level.
Manuhohinta.
Kuma mafi yawanci duk takarkarin da aka yi, tun daga na ɗan takarar gwamna har zuwa na ɗan takarar majalisar tarayya ko kuma a'a sanatoci, ma'ana man majalisar dattawa, duk Accord tana participating, ma'ana tana shiga cikin takarkari. Tun daga wannan lokaci da Allah ya kaddari ni zo da ita wannan jam'iyya a nan jihar Kebbi, ba a taɓa samun wata takara wadda aka yi wadda Accord bata taka rawar gani ba a jihar Kebbi. Kusan ɗungurungun ma akwai lokacin da Bunza Local Government sai da aka yi da ƙyar da ƙyar aka anshe mana kansila, don anshewa aka yi. A lokacin nan PDP ka mulki. Don me? Don saboda sun aza mace takara, mu kuma mun kawo yaro matashi. To kuma ga al'ada mu a nan ƙasa, kowa ya sani ga addinin mu da kuma al'adun mu, shugabanci ga mace in ba dai ya zanna a azama shi bisa ga ci da ƙarfi ba, yana da wuya bisa ga ra'ayinka kana dattijon gida ka yi umarni da kai da ya iyalinka duka ku danka jagorancin ku ga mace.
In dai ba sha'anin aikin zamani ba na boko.
In dai ba sha'anin Aikin zamani da boko da kuma kin ƙarfin al'umma saboda yanayi na gwamnati tana iya tursasawa a yi abu ko ba a yi niyya ba.
wanda cancanta ta
Ka ji dalili. Sai da an kai sama, an kai ƙasa, an kai ja in ja, don saboda sai da ya kai su kansu kamar a ce manyan jam'iyyar da yake sun rena da ƙuranmu, sun ka kire mu, sun ka kire kuma ɗan takararmu, don Allah mu yi ƙoƙari mu jaye aniyan mu, saboda in ma wani abu ya so ya taho, a bashi wani aiki ko a bashi wani mukami, ya bar takarar nan. Sun kai haka da shi, ni ba mu ba ko sani ba.
Ba ku sani ba.
To kaga ashe in babu ainihin, me suka kiran shi, me ya kawo?
In babu rami, me ya kawo?
Madalla, me ya kawo magana ai hattara.
Kwarai, kwarai.
Sosai. To kaji dalili. Don haka Accord tana da performance, ma'ana tana ƙoƙari ƙwarai cikin jihar Kebbi. Babu takarar da aka yi tun daga lokacin da Allah ya kaddari ni jagoranci Accord har bisa ga wanga lokaci. Kowane lokaci na takara, Accord na samun ɗan takara tun daga na gwamna zuwa sanatoci zuwa 'yan majalisar tarayya. Amma bata ruhe gaba ɗai kusan a ce constituencies ba, ma'ana mazaɓu na ƙasa gaba, na jiha gaba ɗaya.
mazaɓu Jiha gaba.
To tana yin mahi yawanci ko kuma wasu daga mahi rinjaye waɗanda suke hitacci.
To, har yanzu akwai wani al'amari wanda ya shigo mu saɓanin wasu lokuta da suka gabata. Idan aka yi zaɓe, ana da baya ma batun kwana 100 suka shigo ana buki. To sai ya kasance a halin yanzu nan ba ma kwana 100 ba. A shekara guda, 'yan watanni 17, 18, sai ka ji kwatsam an faɗo ana cewar ai kuma sha'anin siyasar na kuma zaɓe ne ake fuskanta da sauransu. Shin ya kake ganin wannan al'amari?
To, mu gare mu 'yan siyasa, wannan abin kamar ba ko bakon abu bana. Mu mun sani don ita siyasa, kamar yadda Turawa suka ce, aiki na na yau da gobe da kuma jibi in Allah ya kai mu. Na today na is for today, menene, yesterday and tomorrow. Yau da gobe da jibi duk harkar siyasa ta. Don sadda duk aka siyasa, to ga ɗan siyasa, ban ce ma ba ga wanda ka jiha ƙuri'a kawai ba, don akwai ɗan siyasa, akwai kuma mai jihan ƙuri'a. Shi ga ɗan siyasa kullum lokacin siyasa na. Abin da ya sa ka ji na ce ma haka, shi ɗan siyasa kullum don ka ci zaɓe ka ƙare duk baka kasai ba. In dai yana da baki kuma yana da abin faɗi gare ka. Ƙarshe in baka yi sa'a ba, sai ka ci zaɓen sai ka komo kana da na sani. Don sai ka ci zaɓen ka komo maganar da ka faɗa ma ta abubuwan da ka jingana ma baka iya karkarewa. To kaga ashe siyasa ita koyaushe akwai ta. Don haka mi haka ƙoƙari kai ɗan siyasa na tsakani na gaskiya da gaskiya. Sadda duk ka ci zaɓe, shin mina na kai alƙawari za ka yi? Shin ka yi? Ƙaƙa za ka yi in baka yi ba ka yi shi? Yaya za a yi don ka kauce ma waɗancan magabtan waɗanda suna nan sun sama ido?
Kwaran gaske.
To in wannan abin shi ɗaya zai hishe ka. Kuma su gare ka hawa yau maƙiya na, amma kuma su an masu taimako gare ka in kana da ka san kai ma ɗan siyasa kake.
In akwai fahimta.
In ga fahimta ga siyasa.
ta
Saboda me? Duk wanda an ka ce ba a daga ba bai san yayi walle ba. Saboda sadda duk mutum ka yi abu kawai babu mai ce mai wane yi hankali da abu kaza, wuri kaza fa akwai matsala. Wuri ko hanya kaka bi yau da gobe, ka santa, amma wani sai ya faɗa ma cewa wane ka kawo kusa ga wuri kaza, wai hattara. Don saboda me? In baka yi hattaran ba, babu abun nan kwanan dibara za ka faɗa wannan wuri. To haka siyasa take. Don haka ɗan siyasa shi zai alƙawari, amma in ba a tunatar shi ba ya mance.
Ya mance.
Saboda bukan hali na adamtaka ko kuma abubuwa sun yawa. To amma in an tuna mai cikin sun yawa, sai ya san yaya za a yi wani abu wanda zai sa a gano ashe bai manta ba.
To amma ai wato misali Magana ta tunatarsuwa, wato tana ga ainihin sahihin ɗan siyasa kuma sahihin ɗan adawa ko kuma ɗan hamayya na ɓangaren wata jam'iyya daban.
Gaskiya.
To amma a halin yanzu sai ga cewar marmakon wannan bayanin da ka yi, ainihin jam'iyyu na adawa su raja akan haka, sai kaga an samu saɓani, sai kaga ainihin wani ya zo kalaman dai ga sunan duk yadda aka son a tsarkaka su, sai kaga a sun dai hito ƙazammansu.
Eh, to ai abin da ka kawo haka nan, shi ɗan siyasa kowa kamar yadda ce ma da manufa tai. Sannan shi ɗan siyasa hawa yau in ɗan siyasa na zama ne cikinka da zama ne wajenka, matuƙar ba shi an riƙe da abin da yaka so ba ko ba a yi mai abin da yaka so ba har yau, to in ba a yi sa'a ba tare da kai yake, amma ya ko illa bisa ga wancan da ya ce ba tare da kai. Saboda shi ya san mabugarka.
Haka.
Sannan shi zai faɗin illar ka dole a yadda. Ashe ko sai ka yi kafa kafa da shi shi.
Kwarai, ƙwarai.
To don haka matuƙar baka san kai ba shi ma, sai ka yi tsammani ashe wannan wani da an tare da ni ashe maƙiyina na.
Kwarai.
Matuƙar kuma baka san ɗan siyasa ba. Don me shi zai ɗauko maganar da asiri tsakaninka da shi wadda ya sani, ka sani, ya zo ya fallasa.
Haka.
To shi yasa ni ce ma in baka yi a hattara ba, kana bisa mulkin na siyasa ka ci, amma sai ka kasa zama lafiya. Sai wanda bai ci ba ya yi ka farin ciki, ya yi ka kuma sakin jiki da jama'a.
Haka shike.
Kuma jama'a su hi so ne su hi yadda da shi bisa ga da kai. Don kai kullum maimakon dama mina na aka so soyayya ko?
Soyayya.
Dama bayan cika an ce sai komi cika sai bacewa.
Sai Ƙwarai.
To da zarar aka nuna ana son ka, to da duk baka yi abin nan da wanda ya ce yana son ka ba, kai ya yi daidai kuma da ra'ayi ne, to daga nan ya dawo ma maƙiyi.
Ƙwaran gaske.
Don haka kakka wai ɗauki cewa wancan da ba fatin ka ba shi ɗaya an maƙiyi gare ka.
Haka.
Kana da manyan maƙiya suna nan waɗanda sun yi shi zama maƙiya. Maƙiya sun yi wancan na gehe.
Haka.
Ƙara shi da ya je tunga gehe guda, ya ja irin nashi ra'ayi da irin nashi da nashi, ya ce ni ga manufata.
Wato sun kasance kamar abin ga da ke cikin ruwa wanda ake ce ma turguni, ko kuma a ce tsatseku, ko kuma balku, wacce ya kasance baki biyu gare ta.
A to shi in ana hin baki biyu, ɗan siyasa baki ne ya hi 10.
Baki ne ya hi 10.
Ya hi 10, don maganar da ya faɗa ma daban, inda an manufa te daban. Sannan babu wanda kuma ka gane magana te da manufa te sai ɗan siyasa iri ne wanda adda capacity, wanda gogayya siyasarsa ta kai irin tashi.
Ta kai irin tashi.
Shi da ya ta yayi wata magana, shi ya san ai ga manufa ne.
Haka.
Ku ka ganin maganar da ya faɗi, haka haka nuhi.
Haka.
To ba haka na ba. In ɓaci yayi shi ya san abin da haka nuhi.
Haka shike.
In me ya faɗi, shi ya san da wa ake, kuma ya san dalilin yin wannan al'amari.
To, masha Allah. Jama'a masu kallo da kuma sauraren mu, muna zantawa ne tare da Muhammad Sani Abdullahi, shugaban jam'iyyar Accord Party ta jihar Kebbi, wanda al'umma akasari aka fi sani shi da suna Mai Hadisi. Yanzu kam za mu sha ruwa. An jima kaɗan za mu dawo domin mu ƙarasa sauran ɗan lokacin da aka ba mu.
Domin more nagartattun shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, ku kasance da Skylight Media 101. Skylight Media tasha ce ta zamani da ta tanadi cikakkun kayan aiki na zamani tare da ƙwararrun ma'aikata. Skylight Media 101.
Masha Allahu, aka ce a sha ruwa a koma wasa. To ba wasar bace ba, muna zantawa ne a cikin shirin namu da ake kira da suna Me Muke Ciki, wanda kafar talabijin ta Skylight Media 101 da ke da mazauninta a nan babban birnin jihar Kebbi yake gabatarwa. Kamar yadda na ambata muku, wato muna hira ne tare da Muhammad Sani Abdullahi, wanda al'umma suka fi sani da suna Mai Hadisi, kuma shine shugaban uwar jam'iyyar Accord Party ta ƙasa reshen jiha a nan babban birnin jihar Kebbi. To za mu ci gaba daga inda muka aje. Muna magana sai ka ɗauko bayani na ainihin al'umma waɗanda ya kasance in dai ya kasance mutum yana adawa kuma kai baka tashi tangam da shi ba, to komi na iya gudana.
Don haka dole ne kai ma ya kasance ainihin kayi wato ƙahoni na in ya dwaga kai ma ka dwaga.
Ko shakka babu, haka ne.
To shin menene aka ce ma ainihin aƙida a siyasa?
Madalla. To aƙida a siyasa tana da wuya. Kuma aƙida dama ita a siyasa.
Wato wuya gare ta.
Eh, amma tana da wuya. Don abin da a aƙida, ai mutane a ganewa a ba su yi. Kowace fati ba haka ɗaya aka yi ne kawai ido ruhe ba da a jahilce. Shi yasa ka ganin an ce in mutum zai yi abu ya yi shi da ilimi. Addini an ce in za ka yi, ka yi ilimi, ka yi ilimi ne. Ga sallah nan ana yi, dole sai ka te ka san farillanta da sunnoni da mustahabbai. Da tun wajen tsarki, ka san abubuwan da aka yi na tsarki da yadda an yi arwallar tana walwalewa.
Duk rukunonin
duk komi ka sani. To ita ma siyasa haka take, aka tsara ta. Idan aka tsara ta, ana tsara mata manifesta. Manifesta ɗin nan Shi na an manuhohinta.
manufofinta.
Ga manuhohinta in ta samu mulki. Sannan ga hanyar da za ta bi ta samu mulki.
Haka.
Kuma tana da constitution, ma'ana tsarin, kundin tsari na mulki.
Na mulki.
Ana son duk wanda a ɗan siyasan nan mai ya zama mai aƙida iri kaza, ya zama ya cika ƙa'ida iri kaza.
Ana kaza,
ana kaza, ana kaza, ba a kaza, ba a kaza. In an taho ɗan takara, in za a yi takara mai matsayi kaza kaza zai kasance, ya zama mai kaza, kai kasance da kaza da kaza. Haka na har zuwa ƙarshe. To ashe abu duk an ka ce ma yana da ilimi, kuma an kawo shi bisa ga ilimi. To abin da aka nuhi da aƙida shine ka kula da wannan ilimin na wannan abin da an ka tsara, ka riƙe shi kuma gagam.
Haka.
To amma abin da ka kawo mutane ba su da aƙida ta siyasa, rashin sanin waɗanga abu. Don yau in ka binciki 'yan siyasan tun daga masu mukamai har mara makamai, sunan fatin ɗaya aka riƙewa. Babu wanda ka zuwa ka ce kai shin mi wace irin aƙida agga fatin ka? Yaya tun daga farko, yaya mina na a ƙa'ida ta zama memba, ma'ana ɗan jam'iyya? Wace hanya aka bi a yi registration a zama ɗan jam'iyya kaza?
Sai haka gashi Memba na.
wasu ba su sani ba. Memba na, amma bai san wannan ba.
Bisa ga rashin.
Sannan in ka zama memba, in za ka zama ko exco ko na ward ko na local government ko kaka aka bi, wani mataki aka bi, bai ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Balle a ce har na jiha. To kaga waɗanga abubuwa su suka kawo akwai jahilcin siyasa. Tunda ko akwai jahilcin siyasa, shi kasa babu aƙidar siyasa. Rashin aƙidar siyasan nan shi yasa kaka ganin manyan nan manya, su sun san aƙidar, sun karance ta, kuma tana nan cikin rubuce tare da su.
Sun san amru da nahayu.
Sun san shi, amma sanda duk sun ka tashi su waɗanga 'yan abi yarima a shamiya, su adda yuƙa da nama, don haka sun ce mun canza mun koma nan, su ma waɗancan sai su juyo, saboda su ba su da aƙidar. Biye ɗaya suke.
Haka.
Kawai su biye ɗaya suke. Don haka duk inda aka juya, a to wane ya koma wuri kaza, mu ma mun koma. Shi a aƙidar su.
To kaga da ka kawo maganar wani ya koma wuri kaza kuma ya koma. A zahiri gaskiya ita a tambaya ta ta gaba wadda na so yi maka. Wato a siyasa an yadda kuma an aminta, kuma kowace jam'iyya tana da wannan masaniya na cewar ana canza sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata. To amma ainihin irin salo da fasali da yanayi yadda al'umma suke irin abin da Hausawa ke ce ma kamar tuman mayan kwalkwalo, a tumana a waɗa nan, a tumana a waɗa nan, in yara sun je gefe suna wasa.
Ƙwarai.
To Yawa, in tuma in dire, kaga.
in tuma in dire.
To shin kaka me ke haddasa haka?
To abin da ya haddasa haka, ai tambayar da ka yi ta, mun ka fara magana kanta. Ka ce dama kuma ita ta gaba. Ai tun da duk ya zan baka da alƙibla, baka san inda ka yi ba, to dole ko ka bi kamar shanu na ko tumaki. Duk wanda adda uda, wanda suna da irin jagoran nan mai kiyo, me aka ce mai?
Haka shike.
Mai kiyo. Kama wasu na kira ne, to, ana mai kiyo dai.
To mu je.
To inda duk akwai wata Hausa garai, shi mai kiyo, wanda da ya hura ta ko ya yi maganan nan, dabbobin da a tare da shi, in gabas ya ce su yi, shi can ya yi, kuma su ma sai sun bi shi. Kuma ko da can gabas, ko da yamma ya yi, su gabas za su yi, kuma sun san inda za su haɗe da shi.
Haka shike.
To haka 'yan siyasan nan namu waɗannan da ka canza aƙida suke. Su suna da jagorori, kamar yadda na ce ma.
Jagororin nan nasu su ka steering ɗinsu.
Ina son in gano, kamar kana nufin uda kenan ko?
Kamar uda.
Yawwa.
Eh, haka suke, kamar uda da tumaki ne.
Haka.
Don saboda mi? Inda duk ya zama mutum bai da dabarar kai ne, dole ya bi ta wani.
Haka.
Shi ko ita kuma siyasa abin da ta kaso, in kana son ka zama ɗan siyasa.
Wato rashin samun dabarar kai. Dole a ɗauki dabarar Kuma dabarar wannan ta wani ɗin nan, duk inda za ta tsoma ku.
Dole ka bi dabarar wani. In tana hishe ka ma ta hishe ka, in ma ina za ta kai ka ta kai ka.
Ko dai ga tafki.
Ko ina za ta, ko rami na za ka faɗa. To lalle sai ka bi shi.
Inda kuma suka tsari za a yi a
Ai wagga magana da na faɗi.
Haka.
Faɗin ta ɗaya ni nan gaba ga studio. Gaba ga studio na magana.
Haka.
Amma ai akwai waɗanda suke 'yan banga siyasa da kana na cewa ko ina kai sai mun bi ka. Duk inda kai sai mun bi ka.
Ƙwaran gaske.
Duk inda ka bi ta an hanya. To kaga shi bai da hanya.
Shi ba ya da.
Sannan bai san hanya ba.
Bai san hanya.
To ashe ko tun daga wanda ya san hanya. To da ya juya ya ce na a hanya ko ƙaya na, sai dai ya taki ƙayan nan. Don saboda zai kai yana taka ƙayan nan, yana mai illa.
Ƙwarai.
Amma bai sani ba.
In gumbi ne a keta.
In gumbi na zai riƙe shi ya gai sai dai hija. Don ya ga cewa wani bai tsere mai ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Madalla, to ka ji.
Tunda shi ba ya da tashi dabara.
Shi bai da tashi dabara.
Wancan da wagga dabara ita ce.
Wagga dabarar da aga wancan shi ita ta tashi.
Kuma duk abin da take masa.
Kuma duk abin da ta haihuwa suwa, duk in tana haifar da komi, duk abin za ta haihuwa, ta haihuwa masa.
Haka.
To kaga shi a rashin aƙida ta siyasa. Kuma shi irin wannan fa, shi ka kawo canza alƙiblar siyasa. Saboda da zarar ka tabbatar da kai, sunanka Alhaji Hassan, Hassan ko?
Eh.
Hassan Shu'aibu Kalgo.
Eh, haka.
Ka tabbatar da yau gwamna kake. Matsayinka na gwamna ka fahimci aƙidar siyasar ka. Lalle, lalle ka san manifesta nata, ma'ana manuhohinta.
Manuhohin.
Ka san tsarin kundin tsarin mulkin nata, constitution, abin da yake ciki. Duk ka sani.
Haka.
Ka yi wahala ka ci zaɓe. In ka tabbatar da duk wanda a cikin jam'iyyar ku ya jefa ma ƙuri'a irin fahimtar ka garai, kuma yana da manufa irin naka, da madogara irin naka na cewa fa yanzu babban matsayi gare don ɗan fati kaza na fatin nan shi a komi gare. To ba ka tunanin ka juya ka tafi wani wuri wani ya bi ka.
Ƙwarai.
Don yadda ka san wanda ka bin gwamna bai tunanin ya tai wani wuri gwamna ya ce yau ya dawo gare. Shi gwamnan shi ma in ya san waɗancan duk waɗanda sun ka zaɓai suna da fahimta irin tashi ga siyasa.
Haka.
Suna da aƙida irin tashi. Sannan su ma, shi ma kamar yadda kaka jin siyasan nan ta ɗaga su shi. Ta kai shi har ga wani matsayi wanda ana ji ne.
Haka.
Shi ma ga yadda ya fahimci aƙidar siyasarsa da constitution ɗinta haka yaka binta. To ya san ko ya juya ya tai wani wuri shi ɗaya zai na.
Haka shike.
Wani bai bi ne.
Haka.
To ashe ko in ya tabbatar da wani bai bi ne, dole ya wa kai ne ƙiyamul laili.
Ƙwarai,
Ka gane ashe waɗanga da sun ka bi zaɓai irin aƙida tai da aggare shi ta zama ɗaya da tasu, don haka na sun ka bi shi. Radda duk ya juya ya ce ya canza aƙida bai ga irin tasu, suna cewa to mu muna nan bisa ga tamu aƙida, don baka hi mu fahimta aƙidar ba.
Haka shike.
Ina fatar ka fahimci bayani.
Na fahimta ƙwarai.
To don haka shi ɗan siyasa dama samun dama ka sa ya canza sheka.
To masha Allah. To ainihin bisa ga wannan, ainihin akwai waɗanda kusan kamar wannan misalin da ka basuwa, wasu ma sun fi ainihin samun ƙarfi ga irin wanga misali da ka bayar. Amma bisa ga halin yanayi da ake ciki yanzu, sai a ga cewar wata jam'iyya tana ƙoƙarin ta narke ko kuma a ɓargaje, a zabura a koma wani gida. Yau cikin halin yanayin da ake ciki kenan.
Ƙwarai.
Kuma sai ga wata jam'iyya ita kuma ba sai na ambata ba, ta zama uwa maƙarfiya.
Ta yi ƙarhi.
Uwa maƙarfiya.
Ƙwarai.
Da an tumayo gidan nan dai ne ake son a faɗa.
A faɗa don a ga an tsira.
Yawwa. To shi kuma me za ka ce?
To, ai duk wanda ka ga yana biɗa ina na zai sa kai, to ta ƙure mai hanya na.
Haka.
Hanya ta ƙure. Da duk ka bi hanya, ka te ka bi kwadarko, ka biya, ka biya, ka kai ga bango. Ka tabbatar da wannan bangon ba ka da iya buga kanka gare ka fashe.
Wato An shiga An shiga
kuma babu hanya wurin nan. Sai mi? Daga ƙuri iya, dama Hausa sun ce iya tahiya ƙuryar ɗaki.
To kuma an shiga ƙurya ga wuri da ɗaɗɗe.
Ga haɗe ƙuryar ɗaki, dole sai dai ka karkato ka bi bango.
Haka shike.
To su waɗannan da kaga suna biɗa ina na za su faɗo. Kai na ka saba ana ci da kai.
Wato dole a dawo sawun baya.
Ƙwarai, dole a dawo sawun baya a diba kuma ina na an ka bar waccan hanya daga bullewa. Ka fahimta? Don haka shi wanda duk kaga ya taho ga siyasa yau, ya saba ai da shi.
Haka.
An ka bari da shi. To in dai ba tunani ya cika mai zurhi da dangana ba, to dole sai ya bi irin waɗanga da kaka faɗi.
Haka.
Na hi juyo hi tai hi bi 'yan abi yarima a sha kiɗa. Don ya san in ya tsaya can, shi dibara tai ba ta hissai, kuma bai iya hidda wani.
Haka.
Don haka bari hi dawo cikin gidan yawa. Duk yadda dai ta gurmace, duk yadda ta lalace dai, a ce mai yana cikin yawa, ya fi a ce yana gehe.
Yana gehe.
Kuma duk waɗannan abin yadda kace tambayar ka ta farko ta rashin aƙidar nan da saninta da kuma kula da ita ta siyasa, duk shi ka kawo irin, ka haifar da irin waɗannan abubuwa.
Masha Allah.
Yau shi yasa kaga manyan mu da yawa, mutum sai kaga yayi gwamna, yayi shekara 8 ga jam'iyya.
Haka.
Ko yayi minista, yayi shekara 8 ga jam'iyya. Ita acci ne, ita asha ne, ya ƙarfafa, yayi ƙarfi. Radda duk ta dawo, ba dai shi ɗaya a cikin jam'iyyar ma.
Ƙwarai.
Kuma kamin ƙila ya shiga wasu na nan.
Ƙwarai.
Kuma duk wani matsayi da haka kuri hina da shi, akwai masu iri ne, akwai waɗanda sun kasa shi, akwai waɗanda sun kahi shi.
Haka.
To amma saboda ɗaya an ce yau ba shi na ba, sai ga ya ce to ai ya tuma ya tsalle. Ya ce ina wata mahita.
Haka.
Ko dai ya yaƙi wancan gidan don ya ga ya tsira.
Haka.
Ko kuma a'a, ina na za a yi duk yadda ta kama, wanda duk mijin inna shi abba ba.
Shi ne baba.
Oh, hita hi fadanci don a dawo ana yi da shi.
Haka shike.
Ka ji dalili.
To, ana nuna muna cewar lokaci yana tafiya. A cikin 'yan daƙiƙoƙi, shin wani saƙo ne gare ka ga membobin fati ɗinku na jam'iyyar Accord da kuma sauran al'ummar jiha?
Madalla, gaskiya Accord tana da shiri ƙarƙarfa. Shekarar jiya ba da daɗewa ba daga Abuja nake, mun zauna da national chairman ɗina.
Haka.
Mun yi meeting na kusan awa 2. Mun kuma tattauna ga yadda za a yi a bunƙasa Accord Party ba ma jihar Kebbi ba, duk Najeriya. Wanda daga ciki ya hito muna da wani tsari na cewa ya kamata mu jawo matasa a jiki don matasa na nan kara zube.
Ƙwarai.
Kuma alƙawullan da gwamnatoci sun kai musu ba su cika ba.
Ƙwarai.
Kuma na yarda da wannan manufa tashi.
Haka.
Ce don haka mu jawo matasa ga jiki. Ta hanyar da za mu yi mu jawo matasa ga jiki shine ya ce tun daga state, national level, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙirƙiro hanyar da za mu bi mun ƙara yawan matasa masu membership da kuma mukamai cikin siyasa. Saboda me? Ya ce in da akwai structure guda ta matasa, akwai youth leader mataki na national, akwai youth leader mataki na state da local government. Ya ce to yanzu sai mu hito da tsari na coordinatoci, ma'ana masu kula. Sai mu sa matasa su ma, bayan akwai state coordinator, akwai state youth leader, akwai kuma wani gehe wanda adda structure shi ma ta state coordinator, wanda shi ma yana da members.
Mai kula da sha'anin tsare-tsare.
Kwarai. Sosai. Hina da ward, hina da su a local government, coordinators na local government da ward, har zuwa ga unit. To idan yayi haka, kaga structure ta youth ta karu.
Kwarai.
Waɗanga youth ɗin matasa kenan, su ko da jiha ƙuri'a na su kai.
Haka.
In an taho agent agent su kai. Ya ce to kaga duk wasu mutane waɗanda sun ka taho sun ka iske mu da wanga tsari, kamar yadda ya nuna muna, akwai manya waɗannan da annan, kamar yadda kace ba ta yi ma daɗi ba wasu wurare, suna nan suna hasashen ina na za su koma.
Ina nika dafawa.
Ya ce to Waɗannan mutanen in sun ka to sun ka iske wanga tsari da gare mu hanyar matasa, to su sun samu gurin zama.
Masha Allah.
Ya ce don saboda mi, duk inda an ka iske matasa an san nan ƙuri'a take, kuma nan volunteering yake na a yi siyasa ko ƙaƙa.
Na sadaukar da kai.
Na sadaukar da kai. Da fatar wannan tsari insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi.
Masha Allah.
Kuma ina so in yi kira ga 'yan jam'iyyar Accord na jihar Kebbi da cewa to su sani muna nan a aƙidar mu ta zama 'yan Accord, ma'ana oneness and progress. Muna da haɗin kai don mu samu ci gaba, kuma muna samu. Kuma insha Allah za mu ci gaba akan wannan aƙida.
Masha To amin, amin.
Allah ya taimake mu, na gode.
Jama'a, bisa ga halin ƙarancin lokaci, ko da yaushe jiran shi ake ba shi yake jira ba. To a nan lokaci yayi na wannan shirin inda za mu ja labule mu naɗe wannan shirin, sai kuma wani lokaci in Allah ya nufe mu da kaiwa. Yanzu kan a madadin ainihin babban bakon nawa, wato
Muhammad Sani Bunza ko Muhammad Sani Abdullahi Bunza.
Wanda aka fi sani da suna Mai Hadisi, shugaban jam'iyyar Accord Party reshen jihar Kebbi. Sai ni kuma Hassan Shu'aibu Kargo da na jagoranci gabatar da wannan shirin nake sallama da ku, sai wani jikon in Allah ya nufe mu da kaiwa.
Masha Allah. To, assalamu alaikum.